Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka, tashar Kunnen Kanawa. A labaran sirrin da muke samu na yau, za ku ji cewa jihohin da aka fi kashe mutane a Najeriya daga farkon shekarar 2025. Masu sauraro, sassa daban-daban a Najeriya na ci gaba da fama da matsalar tsaro, lamarin da ke haifar da kisa da satar mutane domin karɓar kuɗin fansa. Haka zalika mai sauraro, a rahoton da kamfanin Beacon Security Intelligence mai nazari akan matsalar tsaro a Najeriya da yaƙin Sahel ya fitar kan rashin tsaro a watan Maris da kuma watanni 3 na shekarar 2025, ya nuna cewa an samu ƙaruwar yawan mutanen da aka kashe a cikin watanni 3 na farkon shekarar 2025 idan aka kwatanta da mutanen da aka kashe a watanni 3 na ƙarshen shekarar 2024. Rahoton ya nuna cewa an kashe mutane 3,610 a tsakanin watan Janairu zuwa watan Maris na shekarar 2025, lamarin da ya zarta yawan mutanen da aka kashe daga watan Oktoba zuwa Nuwamban 2024. Mai sauraro, a tattaunawarsa da BBC, shugaban kamfanin Beacon Security Intelligence ya ce an samu ƙarin ƙaimin kai hare-hare a ɓangaren ƙungiyoyin Boko Haram da kuma ISWAP a arewa maso gabas, sai kuma Lakurawa da kuma 'yan fashin daji a yankin arewa maso yamma. Ko a cikin makon nan gwamnan jihar Borno, Babagana Umara Zulum, ya koka kan yadda Boko Haram ke samun nasarar karɓe yankunan jihar sanadiyyar hare-haren da take kaiwa tana kashe mutane da kuma tayar da sansanin sojoji. Waɗannan jihohin su ne aka fi kashe mutane a shekarar 2025. Jihohi da matsalar tsaro ta fi ƙamari daga farkon shekarar 2025 a Najeriya su ne: Neja, Zamfara, Borno, Katsina, Kaduna. An kashe mutum 631, an sace mutum 251 a hare-hare 178 da aka kai a jihar Zamfara. An kashe mutum 585, an sace mutum 918 a hare-hare 250 da aka kai a jihar Borno. An kashe mutum 514, an yi garkuwa da mutum 357 a hare-hare 397 da aka kai a jihar. Haka zalika Katsina an kashe mutum 341, an yi garkuwa da mutum 495 a hare-hare 247 da aka kai a jihar. Kazalika Kaduna an kashe mutum 106 a hare-hare 128 da aka kai a jihar. Hakanan kuma mai sauraro, za ku ji cewa jihohin da aka kakkashe mutane a watannin farko na shekarar 2025 su ne Sokoto, inda aka kashe mutum 93, da kuma Kebbi, inda aka kashe mutum 91, kamar yadda rahoton ya bayyana. A watan Maris, kamar yadda rahoton ya bayyana, an samu ƙaruwar kashe-kashen al'umma a Najeriya idan aka kwatanta da watan Fabrairun da ya gabace shi. Rahoton ya nuna cewa jihar Neja aka fi kashe mutane, inda aka kashe mutum 368, lamarin da ya ninka yawan mutanen da aka kashe a watan Fabrairu, inda aka kashe mutum 112. Sai jihar Zamfara a matsayi na biyu, inda aka kashe mutum 179 a watan Maris, ƙasa da mutum 302 da aka kashe a jihar cikin watan Fabrairu. Borno ce jiha ta uku da aka fi kashe mutane a watan na Maris, inda aka kashe mutum 151, ƙasa da mutum 181 da aka kashe a watan Fabrairu. Sai dai mai sauraro, rahoton ya lissafo wasu abubuwa da ya bayyana a matsayin waɗanda suka taimaka wa ta'azzara matsalar tsaro a Najeriya, waɗanda suka haɗa da sake yunƙurin ƙungiyar masu ɗauke da makamai a yankin Arewa maso gabashin Najeriya da kuma ayyukan 'yan ƙungiyar Lakurawa arewa maso yamma. Rahoto ya ce 'yan siyasa sun fi mayar da hankalinsu ganin cewa sun shirya wa zaɓen shekarar ta 2027, lamarin da ke haifar da rikice-rikice, ciki har da rikicin siyasa na jihar Rivers, wanda ya kai ga cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kafa dokar ta-ɓaci a jihar. Rikicin al'umma.
Munanan rikice-rikice tsakanin al'umma a jihar Osun da kuma kisan da aka yi wa mutanen a jihar Edo. Zanga-zanga da aka gudanar a wasu sassan ƙasar domin ganin an inganta tsaro. Haka zalika, a tattaunawarsa da BBC, shugaban kamfanin Beacon Security Intelligence mai nazari a kan tsaro, ya bayar da wasu hujjoji guda biyu da ya ce su ne cikin abubuwan da suka sa ake ganin hare-haren Boko Haram na farfaɗowa. Ƙungiyar ISWAP na fitar da wata ƙasida wajen bayar da umarni, kuma a duk lokacin da ta fitar da irin waɗannan umarni, mayaƙanta kan ƙara azama wajen kai hare-hare. Rundunar Sojojin Najeriya ta raba hankalinta wajen gudanar da ayyukanta, wato arewa maso gabas da kuma arewa maso yamma, inji Adamu. Duka a nan rahotannin ya zo ƙarshe. Masu sauraro, ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha domin samun cikakkun labaran duniya. Kunnen Kanawa ita ce ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa.